Mutane da yawa suna min ikirarin cewa Ali Suwaga yana zagin manyan mutane, ina zagin sojoji, ina zagin 'yan sanda, ina zagin duk wasu ma'aikata, gwamnoni, ina zagin sarakuna, ina zagin wasu munafukan malamai, ina zagin duk dai wani babba. Suna ikirarin cewa Ali Suwaga yana zagin sa. Amma kuma Ali Suwaga zai wahala haga yana zagin 'yan bindiga, ko kuma yana zagin 'yan Boko Haram, ko kuma yana zagin 'yan ta'adda. Wannan confirm wannan.
Zai iya faruwa ba. Yanzu abin da ya faru a Amerika din a Najeriya ba zai iya faruwa ba. Mamdanin nan fa musulmi ne amma dan Shi'a. Amma na rantse da Allah, dukkan musulmin Amerika suka mara masa baya. Yanzu mu da Najeriya ne, mu ne za mu fara kai shi ƙasa. Sai wani ya zo da sunan sunna yake karewa, sai mu rusa musulunci, domin nasarar Mamdani nasarar musulunci ce, nasarar musulmin Amerika ne. Muna magana da wani musulmi ba Amerika, nake ce masa ai gashi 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 gashi, ya wani matsala ya fuskanta daga wajen musulmi Ahlus sunna shi Mamdani? Yace ai wannan iskancin a Najeriya ne. Wacce su a nan maganar musulunci kawai ake, Allah ku ɗaya, annabin ku ɗaya, littafin ku ɗaya, rukunan musuluncin ku da na imanin ku ɗaya, wannan kawai shi ake dubawa. Musulmi ne yana sallah, ya yarda da Allah, ya yarda da Annabi Muhammad, shikenan. Ina yau sauran abubuwa kuma ya je karata. Domin mu dai ba mai sama kuma shi a cikin musulmi ba. Duniya tana kallon sa a matsayin musulmi, duk waɗanda ba musulmi ba kallon sa suke ɗaya daga cikin mu. To in muka fito mu a junanmu muna rigima, to zai saurare mu? Shi yasa musulmai kimanin 800,000 mazauna New York su suka fara engaging ɗinsa. Da suka mutunta shi, sai sauran waɗanda ba musulmi ba suka mutunta shi. To da mu ne yanzu a junanmu za mu kama rigima, shikenan mun bare gaba ɗaya. Allah ya isa mu da waɗannan ƙungiyoyi waɗanda suka zo suka farraka mu, suka wargaza mu, suka wargaza musuluncin a ƙarshe, domin musuluncin ne yake yin rauni saboda kawai su nasu ƙungiyoyi su ɗaukaka. Yanzu ba a Najeriya ne sai a fita daga maudu'iyya. Satin nan ba ka samu sun kai ziyara su Professor Makari da tawagar su abin da sai CDACD sun kai ziyara da su Imam Isa Wafarot, sun kai ziyara wa Sheikh Ibrahim Alzakzaky. Amma wai sai wai wannan laifi ne, sai wani ya zo ya zauna wai sai ya dinga karanto aƙidun Shi'a, ɗan Shi'a fa suna da aƙida kaza. Me yayi alaƙar ziyara da aƙidar su? Yanzu kai in duk wanda aka ganka da shi ka ziyarce shi ko ya ziyarce ka ko kuna mu'amala, za a zo a hukunta ka da aƙidar sa. Waye musulmi? Yanzu kawai in ka ganni da wanda ba musulmi ba, in Kirista dai ka ce ai sun ce Allah yana da ɗa, ai kaza kaza, wato kenan kana so ka liƙa min na yarda kenan saboda ka ga muna mu'amala da shi. Me yayi alaƙar mu'amala da wannan? To na rantse da Allah ba inda ake wannan fitinar sai a Najeriya. Duk wannan je wani manufa ce sai an raba musulmi da musulmi, sai an farraka tsakanin su, sun zama ba sa ga maciji. Ba kake so su ɗauka su nufi gidansa, shi ne abin da wasu za ka ce su yi daidai kenan, ko su zara makami su nufi gidansa, shi ne abin da suke nufi. Amma me ya abu me a cikin mu'amala? Duk abin da zaka faɗa ka ce suna da aƙida kaza, sun aƙida aka je aka tattauna a wajen ziyara fa kawai aka kai. To wannan fitinar ba a yi ta a ko ina sai Najeriya. Allah ya ji kan Malam Mustapha Lawan Nasidi, shugaban yan Shi'a. Duk malaman nan ba wanda baya kai wa ziyara. Kana zaune sai ka gan shi yana fakin a ƙofar shagonka. To a lokacin in ya kai mana ziyara, ni kamar ni ya kai mana ziyara, ɓuya muke yi a can baya saboda fitina ta masharranta. Ka ga dai ba kai ka ziyarce shi ba, only expected baka sani ba, kawai kawo ma ziyara. Amma ya zo in ya gan ku sai ya je muku sharri, ya ce ga kanan ya ganka da shi. Masifar da kenan, sai ya zo ya dinga hikaito yanzu yan Shi'a da suke da aƙida kaza, sai ka rasa meye alaƙar wannan da wannan. Wallahi ba inda ake haka sai a Najeriya. Duk malaman nan ka tambayi kowa, malam mai Allah ya ji kansa, kullum muka je sai ya mana magana, sai ce shugaban Shi'a Malam Mustafa ne yana kawo mu ziyara, mutumin kirki ya iya mu'amala. Wallahi kullum haka yake faɗa. To saboda haka wani ziyara ma a Najeriya, wani shugaban addini ya kai ma wani, sai wani ya zo ya kafa kyamara wai ya yi bayani. Wannan wani irin fitina ce. Shi yasa yanzu fa maimakon Amerikawa suna koyi da mu daɗewar mu da musulunci da ƙarfin musulunci a nan su koyi da mu, wallahi yanzu mu ne ya kamata muna koyi da su. In ka je yanzu Ingila, Amerika da ƙasashen Turai, duk wannan iskancin babu shi. Musulunci kawai ake magana, musulunci kawai ake magana. Kuma Allah maganar musulunci kawai yake, amma mu nan yanzu kowa maganar ƙungiyarsa yake. To wa'annan kungiyoyi da shugabannin kungiyoyi, Allah ya isa tsakaninmu da su, wanda suka zo suka farraka mu, suka wargaza mu. Kullum shi yasa kaskanci muke fadawa, kullum wulaƙanta muke yi.
Saboda kawai biyan bukatun ƙungiyoyinsu. Allah ya sauwake, Allah ya sa mu yi abin da ya kamata. Wa'annan ɓangarori Allah ya ba su ikon yin abin da ya dace a irin wannan yanayi. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ka kare musulunci da musulmi, Allah ka karya kafirci da kafirai. Duk masu son su gan mu a rana, Allah ka wargaza su, Allah ka wargaza su. Duk masu so mu tozarta, mu wulaƙanta, mu ɗaiɗaita, Allah ka ɗaiɗaita su.
Wato jama'a, American fa ta fara aiki. Ta fara aiki yau yau ɗin nan. Kun san ina ta fara aiki? Ta fara aiki ne a yankin tafkin Chadi. A yau ɗin nan ne aka yi fito na fito tsakanin ƙungiyar Shekau da kuma ƙungiyar Muhammad Yusuf a yankin tafkin Chadi, wato 'yan ISWAP da kuma 'yan Boko Haram. Wanda 'yan Muhammad, 'yan Shekau, wato 'yan Boko Haram wanda suke eriyan Sambisa, wajen eriyan su Gamboru Ngala, irin su Bama ɗin nan, wanda su ne asalin mugayen 'yan Boko Haram da suke kashe kowa da kowa, wanda suka yi yunkuri suka shigo yankin tafkin Chadi wajen 'yan ISWAP. Kuma an ce 'yan Boko Haram sun shigo yankin tafkin Chadi sama da kusan su 700 ko kuma 800, ana ikirarin sama da 1000 suka shigo domin kwatar yankin tafkin Chadi. Yankin tafkin Chadi kuma yana hannun 'yan usu, inda aka yi fito na fito da su da 'yan Boko Haram ɗin nan, aka yi fito na fito, wato fito na fito fa sai ya baku mamaki, tunda an yi fito na fito na ɓangaren tafkin Chadi, irin garuruwan da suke cikin ruwa, irin su Falkine, su Madayi, wato su Mari da su Daban Masara da dai sauran abin da ya kama tafkin Chadin nan gabaki ɗaya suka yunkura suka shiga. Idan ka dawo kan tudu kuma, kama tun daga area su Kangaro, su Tumbin Gini, su Bagaruwa, su Tumbin Bera da dai sauran garuruwan nan inda suka haɗu aka yi ta kashe-kashe. A kirari, a kiyasi, ana tunanin cewa an kashe sama da mutane 700, wato 'yan ta'adda da 'yan ta'adda sun yi asarar sama da mutane 700. Amma kun san su waye suka tsakulo faɗan? 'Yan Shekau ne suka yi ƙoƙarin shiga area tafkin Chadi, wanda asalin gurin wajen 'yan ISWAP ne, kuma su ISWAP ɗin nan suna riƙe da wannan gurin su sama da shekara da shekaru. Kuma sannan dalilin da ya sa suka zo suka yi yunkurin karɓan tafkin Chadin nan, saboda su 'yan ISWAP suna samun kuɗin shiga sosai, saboda akwai garuruwan da gwamnatin Maiduguri ta maida a wannan yankin, irin su Kukawa, irin su Baga, irin su Doron Baga da dai sauran ƙauyuka. To asalin 'yan wannan gurin su kuma masunta ne, suna shiga area tafkin Chadi suna kama kifi. Su kuma wa'annan 'yan Boko Haram ɗin, 'yan ISWAP ɗin nan, suna ɗaura musu dokoki, haraji da kuɗaɗe mai yawa, sannan su bar ka shiga kama kifi. Ba sa kashe mutum, ba sa kashe civilian, sun fi kashe sojoji ko kuma 'yan ƙato da gora ko kuma civilian JTF, sun fi kashe su. Amma in kai ka zo kamun kifi ne, ba sa kashe ka, amma za ka biya haraji iya abin da suke so. Na farko za ka shiga musu da mai, za ka shiga musu da abinci, kuma idan ka gama kamun kifi za su maka duwan, za su ɗaura maka haraji ka biya, sannan ka fito. Idan ka fito ka zo Doro, daga nan ka wuce Maiduguri, sannan ka kawo Maiduguri. Wato dai a taƙaice, 'yan ISWAP sun fi sauƙi sauƙi akan 'yan Boko Haram. To ganin wannan garabasar da 'yan ISWAP suke samu, su kuma 'yan Boko Haram, wato na ɓangaren Shekau, idan suka zo ba ruwansu da civilian, ba ruwansu da mace, ba ruwansu da gari, ba ruwansu da sojoji, ba ruwansu da kowa, kowa kashewa suke. Na area Bama kenan da su Konduga da dai sauran garuruwan da ya tafi area Sambisa kenan. Amma na ɓangaren tafkin Chadu kuma, 'yar area ISWAP ba sa taɓa civilian, sun fi taɓa sojoji a wannan gurin. To hakan ya ba da dama duk wa'annan 'yan gudun hijiran suke ta siyan kayan, suke ta shiga cikin tafkin Chadi, suke kamo kifaye, sannan su fito. Idan suka fito, sannan su kawo shi cikin Maiduguri su saida su koma. Kuma suna samun mai, abin da su 'yan Boko Haram din na wannan gurin ba sa samu, ba sa samu. To shine wannan karin 'yan Boko Haram din suka yi yunkurin kwatar tafkin Chadi, kuma a yanzu haka sun karɓi gurare da dama. Saboda haka muna kira ga 'yan gudun hijiran mu waɗanda suke wannan gurin su yi ƙoƙari su fita, dan su 'yan Shekau ba ruwan su wai da kai civilian ne ko kai soja ne, kashewa suke. 'Yan ISWAP ne suke bambancewa, dan su a yanzu haka faɗa ne tsakanin su, saboda su 'yan Shekau suna kashe kowa da kowa, su kuma 'yan ISWAP ba sa kashe kowa da kowa. To yau dai an gwabza faɗa, a galla ba ƙasar ba an yi asarar 'yan Boko Haram sama da mutum 1000 zuwa 700 zuwa 800. To kun ji dalilin da ya faru kenan. Kuma a yanda muke samun labari, su 'yan Shekau sun samu nasara da dama a wannan gurin, sun kwaci gurare da dama, sun karɓi garuruwa da dama, kuma suna nan suna ƙara shiri domin zuwa su ƙara kwatan tafkin Chadi a hannun 'yan ISWAP kenan. To wannan fa abin da yake faruwa kenan. Saboda haka yau an gwabza faɗa, ba ƙaramin faɗa a gwabza ba, tsakanin 'yan ta'adda da kuma 'yan ta'adda, tsakanin 'yan ta'adda da kuma 'yan ta'adda, kuma a cikin ƙasa Najeriya, ƙasar da take da sojoji, take da 'yan sanda, take da gwamnoni, take da jiragen sama, take da satellite, take da komai. Amma ga wasu nan saboda tsabar sun ci sun ƙoshi, sun ci sun ƙoshi, har suna fito na fito tsakaninsu daidai lokacin da hankalinsu ma ya kwanta, ita gwamnatin ƙasar ma ba ta kansu take ba. Saboda haka abin to yanzu da wannan rikici-rikicin da ya fara.
To yanzu kuma 'yan bindiga su ma za su fara nasu, suna fara nasu, to yanzu kuma za ku ji an ce American kuma za ta shigo domin ta yaƙe su. To daga nan kuma sai a ƙara musu ƙarfi su ci gaba da faɗa tsakaninsu, kuma suna kai civilian. Dan yanzu shigowar Boko Haram ɗin nan da suka karɓe tafkin Chadin nan, kar ku tunanin alkhairi ne, za su fara faɗan su ne su ƙara karɓan garuruwa, wato kashe-kashe da komai zai yawa. Kuma wannan shi zai ba ƙasar American ta shigo domin ta ce za ta yaƙe su, nan kuma sai dai ta ba su ƙarfi. Dan yanzu ma ƙarfi ta ba su, saboda haka ba su gane me dalilin da yasa nake zagin wa'annan mutanen ba. Na rantse da girman Allah, har yanzu idan na tsaya na kalli yan arewa ko idan na ga suna wani rigima, suna wani abubuwa ko, sai in tabbatar da cewa mutane da yawa suna min ikirarin cewa Ali Suwaga yana zagin manyan mutane, ina zagin sojoji, ina zagin 'yan sanda, ina zagin duk wasu ma'aikata, gwamnoni, ina zagin sarakuna, ina zagin wasu munafukan malamai, ina zagin duk dai wani babba. Suna ikirarin cewa Ali Suwaga yana zagin sa. Amma kuma Ali Suwaga zai wahala kaga yana zagin 'yan bindiga, ko kuma yana zagin 'yan Boko Haram, ko kuma yana zagin 'yan ta'adda. Wannan confirm, kun faɗi gaskiya, bana wannan. Amma kuma har yanzu mutane ba su gane me dalilin da yasa nake zagin wa'annan mutanen ba. Na rantse da girman Allah, har yanzu idan na tsaya na kalli yan arewa ko idan na ga suna wani rigima, suna wani abubuwa ko, sai in tabbatar da cewa har yanzu ba su san ma ina duniya ta dosa ba. Ba su san ma ina duniya ta dosa ba, sai ka rasa ma ina ma tunaninsu da hankalinsu yake. A matsayina na ɗan Najeriya, kuma wanda na san siyasar duniya, kuma na san meye mulki, na san ya ake gudanar da mulki, na rantse da girman Allah, yau aka zo aka yanka mutum a ƙofar gidana ko kuma aka shiga aka balle gidana, wallahi ba zan ga laifin 'yan bindiga ba, kuma ba zan ga laifin aka zo kuma aka samu gari ko kuma aka je aka tsare gari ko hanya aka kashe mutane, wallahi ba zan ga laifin 'yan bindiga ba, kuma ba zan ga laifin 'yan ta'adda ba, kuma ba zan ga laifin kowa. Babu wanda zan ga laifinsa irin gwamnati, babu wacce zan ga laifinta irin sojoji, babu wanda zan ga laifinsa irin manyanmu na arewa, babu wanda zan ga laifinsa irin masu faɗa a ji namu na arewa, ko gwamnoninmu ko sarakunanmu ko suwaye ne su. Wannan bambanci na da ku kenan. Yau da ɗan arewa zai gane duk wani abin da ya faru a arewa, kar ya ɗaura wa 'yan bindiga Fulani jeji, kar ya ɗaura 'yan Boko Haram masu kashe mutane, ya dawo baya ɗaura wa gwamnatin da take mulkinsa, ya dawo baya ɗaura wa sojojin da suke gadinsa, ya dawo baya ɗaura wa 'yan sandan da suke gadinsa, ya sa wa ido a manyansa, shugabanninsa masu leading, masu faɗa aji, ya sa ido a duk masu ƙoƙarin su ga sun masu ƙoƙarin masu dai faɗa aji wanda za su iya gyara ƙasa nan take. Wallahi da tuni mun fita a cikin wannan masifar. Tuni wannan bala'in da muke cikin sa mun riga mun fita. Wallahi yanda muke sauran ƙasashen muke zaune lafiya, da yanzu haka arewan mu take zaune lafiya. Amma ta inda aka maida mu jahilai, aka maida mu daƙiƙai, aka maida mu ba ma san me muke ba, mu san kanmu ba. Yau idan 'yan bindiga suka tare, suka je gari suka kashe mutanen gari, a'a, maimakon a je a ɗaura gwamnati ita ta gaza, a je a ɗaura 'yan daudin sojoji su suka gaza, a je a ɗaura sarakuna su ne ba su tahi tsaye ba, a ɗaura wa sauran malamanmu ba su yi facing ɗin abin, abin ya ka sauƙi ba, maimakon ba za a ɗaura na ba, sai a je a ce 'yan Fulani sai suka zo suka yi wannan kisan, sai mun rama. Mutane sun manta da cewa akwai uwar Fulanin kuma akwai uwar uwar mutanen, ita ce gwamnati, wanda akwai bindiga a tattare da ita, akwai tauraron ɗan adam a tattare da ita, akwai bataliyon sojoji a tattare da su, akwai jirgi marasa matuƙa a tattare da su. Amma mutane ba za su taɓa ɗaura wannan abin akan laifin gwamnatin ba, sai a zo ana cewa ai 'yan Boko Haram ne, a'a 'yan bindiga ne, a'a ai Fulani iri kaza ne duka. To kun ga wannan yana ɗaya daga cikin rashin wayewa da muke da ita. Kuma wannan abun ba komai ne ya jawo ba. Na rantse da girman Allah, yau ɗan arewa ko sai ga kaman wanda ake wanke kansa da kwakwalwar kifi. Kar ma ka je wai ka ce zaka kalli irin su Saudiya da su Dubai da su Qatar da su sauran ma ka je area su Turai da sauran ƙasashe, a'a, ka dawo maƙotanka Nijar ko Chadi. Yau irin abin da yake faruwa a arewan mu, a ce a yi shi a Nijar ko kuma a yi shi a Chadi, dan girman Allah ka ga yadda gwamnatin za ta tashi tsaye lokaci ɗaya a gama da abin. Idan ma ta kama shugaban ƙasar ne zai shiga ya yaƙi abin, nan da nan an riga an batar da abin, ba za a sake yin sa ba. Amma mu daga mu har matanmu, har yaranmu, har mu samari samarin, har malamanmu, har sarakunanmu, har gwamnoninmu, har kowa da kowa, sai ka rasa waye mai ilimi, waye jahili. Sai ka ji ana cewa mu ba za mu yadda ba ana kashe Fulani, mu ba za mu yadda ba ana kashe Hausawa, mu ba za mu yadda ba 'yan Boko Haram suna kaza suna kaza. Ita gwamnatin me amfaninta?
Su 'yan daudin sojojin me amfanin su? Su sarakunan me amfanin su? Su malaman namu me amfanin su? Su masu faɗa a ji namu ɗin me amfanin su? To bambanci na da ku kenan, shi yasa ba za ku taɓa fahimta ta ba, kuma ni ma ba zan taɓa fahimtar ku ba. Ni duk rikicin da ake yi a arewa, wallahi bana ɗaura shi akan 'yan ta'adda, kuma bana ɗaura shi akan 'yan Boko Haram, kuma bana ɗaura shi akan wata ƙabila daban, ko kuma in ce laifin wasu ƙabilu ne. Ba zan taɓa ɗaura wannan ba. Babu inda ya dace in ɗaura irin waɗanda suka ɗauki nauyin kare hakkinmu da kuma waɗanda suka ɗauki nauyin kare dukiyoyinmu, ita ce gwamnati. Kuma dole idan aka yi kisa na ga ba su ɗauki mataki ba, zan ce laifinsu ne da sa hannunsu, kuma su kansu sun san da sa hannunsu. To da dukan mu 'yan arewa za mu koma irin Ali Suwaga, mi facing ɗin gwamnati, wala da tuni mun daina, mun zauna lafiya. Da dukkan mu 'yan arewa, daga matanmu daga yaran mu, za mu koma irin 'yan arewa, za mu koma irin Ali Suwaga, wallahi da wani rikicin ya ƙare. Amma wannan tunanin muka riga muka rasa. Shi yasa duk wanda suke bibiya na, bana raga gwamnati, bana raga sojoji, bana raga duk waɗanda na san da cewa suna da hannu a wajen wannan abin. Dan duk wanda kaga bai mai da hankalin shi akan gwamnati ba, to shi ma munafiki ne, kuma ya san abin da yake faruwa. Kar ku manta fa, ba fa a Najeriya muke ba. Kafin mu shiga sauran ƙasashe fa, mun ga irin tsarin mulkin wasu ƙasashen da dama fa, mun gani, kuma kanku kuma kun sani. To ya za a yi abin da muka tabbatar da cewa gashi yau idan abu ya faru, cikin minti kaɗan za a yi covering ɗin guri, a gama da guri, an riga an gama, hankali ya riga ya kwanta, shikenan an yi abu, kuma sai mu zo mu ɗaura wasu ƙabilu, ko kuma mu je mu ɗaura wa'insu wanda aka ba bindiga a zo a zauna da su? Da Allah ku zama irina mana. Idan kuka zama irina, da yanzu rikicin ya ƙare. To matsalar ba ku zama irina ba. Kowa idan ya tashi, ai laifin wani ne, laifin kaza ne, su suka bata mana kaza. An manta da wace ce gwamnati, kuma an manta da me matsala, me matsayin gwamnati a ƙasa, an manta. To Allah ya sa mu dace.
Justice for Kibanna, justice for CP, justice for Abba Kyari.
Justice for Kibana and others, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah, muna godiya.
Justice for Kibana, Major CP on top, Dauda David da Mai Hausa Bangal.
Silencing Kibana and others is silencing northern Nigeria. We say it again and again. Silencing Kibana and others is silencing the youth of northern Nigeria. We say it again and again. Justice for Kibana. Justice for David Daure. Justice for CP on top. Justice for Mejo.
Yawwa, kana da daman da in ka ga abin da ka zargi wani shugaba da cin amana ko zamba cikin aminci, ka fito ka faɗa. So kuma an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Shi ma wani ya kawo kukansa, aka karɓa aka saka. So ni na ganin wanda ya karɓa, kamar azinni yar jarida, ka kawo min, ina da gidan jarida, ka kawo min wani kuka naka na saka. Shi wanda ya kawo kukan ba a kama shi ba, ni yar jarida ni ne ce za a kama, ko gidan jarida a ce dan me ka wallafa wannan labari? Ni na ganin kaman ba zan zama wacce suspect na wannan case din ba. Wanda kamar gidan jarida ne, in kawo maka labari in sanar maka ka wallafa, ni da na kawo labarin ni ce wacce za a kama, ba kai da ka wallafa ba.
Bi iznillahi, wannan kotu mai adalci muka zo, kuma muna fatan za ta yi wannan bayan Allah wa'anda arewa ce gabansu, muna fatan za ta yi masa adalci wannan kotu mai albarka. Sannan muna kira ga manyan 'yan gwagwarmaya na arewacin Najeriya, irin su Hajiya Naja'atu, irin su Professor Usman Yusuf, irin da manyan 'yan gwagwarmaya, su kalli wannan al'amari. Wallahi arewacin Najeriya, irin 'yan gwagwarmaya irin wannan bayan Allah, in aka ci gaba da yi masa irin wannan abin, to arewa zai kasance ba wani mutum ɗaya da zai iya fitowa ya faɗi gaskiya nan gaba, saboda wannan rashin adalci ne ga su wa'anda muke ganin cewa muna koyi da su. Sannan a ja baki a yi shiru kan wannan matsalai, ba a zo aka yi wani abin da ya dace ba. Gaskiya muna kira ga su manyan 'yan gwagwarmaya, dole su yi wani abu akan wannan lamarin, saboda ba adalci yanda muke ganin cewa su ne iyayen mu a arewacin Najeriya, kuma sun san da wannan case, kuma suka zara ido suka yi shiru da bakin su.
Ana a fitar mana da barista daga yanayin da yake ciki da halin da yake ciki. Ba mu yadda ba, tsarin da aka yi masa ba adalci bane na muna nema masa adalci.
Dukka da shi Kibanna din da Mejo da CP on top, cikin izinin Allah a justice ɗinsu yadda ya dace, kuma a yi musu adalci.
Justice for Kibanna. A wannan riko da aka yi wa barista Kibanna, tamkar an sare maciji ne a gaskiya, ba a sare masa kai ba. Domin riƙe shi da aka yi, mu ba zai sa mu fasa ba. Wannan zalunci ba za mu
Sauransu. Alhamdulillah, shi barista Kibanna barista ne wanda ya san doka. So abin da muke kira da kotu da ya adalci, a ba su fair hearing, tunda shi barista ya san doka. Alhamdulillah, mutane mu zama masu bin doka da oda, duk abin da aka ce mu zama muna bin shi. Muna kira justice for Kibanna and others, justice for Kibanna and others.
Kan a yi musu adalci, a ba su fair hearing, Kuma a tabbata an yi adalci. Wannan shine abin da muke kira ga kowa da kowa.
Da aka sani, sunana Ibrahim MD. A kotu inda ake shari'a na su Kibanna da su CP da su Mejo da dai sauransu, musamman mai gidanmu wato CP Abba Kyari. A mu a kullum a koda yaushe abin da muke so adalci.
Justice for Barrister Kibana.
Insha Allahu, insha Allahu za mu ci jarabawa. In Allah da muna ji a ranmu cewa za mu ci wannan jarabawa. Muna so su sani, muna so su sani a cikin abu guda uku dole wata ɗaya sai ya faru: ko su azzaluman su kau, ko su daina zaluncin da suke yi, ko mu da ake zalunta mu zamto babu. Dole wata ran ɗaya sai ya faru insha Allahu. Idan zalunci ake a ƙasar nan, kai da kake sauraro na ka sani. In adalci ake, kai kafi kowa sani. Muna ji muna kallo sun mai da malamanmu maroƙa, sun mai da sarakunanmu maroƙa, sun mai da jami'an tsaronmu maroƙa, sun mai da matayenmu, matasanmu sun koma maroƙa wallahi.
Wato jama'a, da Allah duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon ya yi min sharing din wannan bidiyon. Wannan bidiyon zan tura shi kai tsaye ga al'ummar Kano ne. Al'ummar Kano nake buƙata, musamman manya-manyan Kano, wato masu kuɗin Kano da kuma sarakunan Kano. Kano Allah ya hore mata da masu kuɗi, kuma Allah ya hore mata da sarakuna, kuma Allah ya hore mata da dattijawa. Musamman 'yan kwanakin nan da aka ce 'yan boko, 'yan ta'adda sun fara yin tsalle suna dira ga ƙauyukan jihar Kano, wato sun fara shiga wasu yankuna na local government ɗin Kano, kuma har sun fara yin garkuwa, musamman 'yan kwanakin nan. To a gaskiya zan ja muku, zan yi gargaɗi sosai, kuma zan tura sako mai zafi akan manyan Kano, musamman gwamnan Kano Abba da kuma sarkin Kano da kuma Aliko Dangote da dai duk waɗanda suka san cewa masu kuɗi ne da kuma waɗanda za su iya yin wani abu ne akan jihar Kano. Na rantse muku da girman Allah, kar ku sake ku zuba ido ku ce gwamnatin Najeriya za ta kare ku, ko polisawan Najeriya za su kare ku, ko kuma sojojin Najeriya za su kare ku. Kar ku sake ku zuba ido da wannan. Ku fito da ƙarfinku, ku fito da hikimarku, ku fito da kuɗinku, ku fito da kayan aikinku, musamman Dangote, domin kare jihar Kano. Idan kuka ce za ku yi shiru, wallahi yanda aka mai da jihar Katsina haka za a mai da Kano. Yanda aka mai da jihar Zamfara haka za a mai da Kano. Yanda aka mai da jihar Kaduna haka za a mai da Kano. Yanda aka mai da Maiduguri haka za a mai da Kano. Yanda aka mai da Sokoto haka za a mai da Kano. Yanda aka mai da Kebbi haka za a mai da Kano. Kuma ba komai ne ya jawo musu ba illa iyaka sa wa gwamnatin Najeriya ido. Illa iyaka sa wa gwamnatin Najeriya komai sai sun nemi shawara gwamnatin Najeriya. Idan gwamnatin Najeriya ta ce musu haka za a yi, haka za a yi. Suna ji suna gani kansu an karaɗe biranensu, an karaɗe ƙauyukansu, an maida su matalauta, garinsu ya zo ya cika da 'yan gudun hijira. To wallahi idan kuka ce gwamnatin Najeriya za ku sa ido, wallahi yanda aka maida wa'annan garuruwa haka za a maida ku. Ku fito da kuɗinku, ku fito da kimarku, kuma kar ku saurari duk wani gargaɗi da wasu manyan sojoji za su muku ko kuma manyan folisa za su muku. Kar ku sake ku saurari wannan gargaɗin. Ku je China ko ku je Rasha ku siyo kayan aiki na zamani, walau jirage marasa matuƙa ne, walau bindigu ne, walau kare kanku, domin dai ku kare jihar Kano. Na rantse da Allah ba inda ya fiye muku in ba jihar Kano ba. A haka ga baki ɗaya aka ci mu da yaƙi. Gashi nan gwamnatin namu bata kare mu ba, kullum ba mu da aiki sai gudun hijira. Yau iya 'yan gudun hijiran da suke cikin Katsina, na cikin Katsina kaɗai Allah kaɗai su yayi yawa da su, na cikin Zamfara kaɗai Allah kaɗai yayi yawa da su, na cikin Maiduguri sama da shekara 15 har yanzu suna nan ba su koma ba. Wallahi kar ku zuba ido. Ku tashi tsaye wajen nuna kuɗinku da nuna kimarku da nuna kishinku wajen kare ƙasarku kuma wajen kare yankinku. Idan kuka ce za ku yi shiru, wallahi haka za ta zama sansanin 'yan ta'adda, haka za a dinga kutsawa ana fita sai ta kai ta kawo an shiga har cikin ƙwaryan Kano an ibi mutane. Kuma an hana kowa noma, kuma an hana kowa kasuwanci. Ƙarshe yanda mabarata suka yi yawa a sauran state state ɗin nan, duk da mun san Kano a yanzu haka babu 'yan gudun hijiran da babu a cikin Kano, to wallahi za a zo a ƙara kuma da 'yan asalin jihar Kano. Saboda haka ina kira ga gwamnatin Kano ta tashi kai tsaye wajen ƙirƙiran sojojinta, ta ba su makamai na zamani, wajen ƙirƙiran 'yan sa kanta, ta ba su makamai na zamani wajen kare jihar Kano da ƙauyukan Kano. Kuma kar ta ce wai za ta ba su motoci ko bindigu ko kuma wasu ba, a'a, ta yi amfani da taura, ta yi amfani da abubuwa na zamani ko daga China ko kuma daga Rasha. Ta kawo ƙwararru waɗanda za su kare mata, wanda duk lokacin da 'yan ta'adda suka yi yunƙurin shigowa akwai abin da zai nuna musu. Kai idan zai yi ko seti layi ne ku zo ku kakkafa a bakin boda ku da sauran state state. Wannan shirin da kuka yi da wannan abubuwan da kuka yi shine ta kai ta kawo yau arewa ba mu da damam, ko ina a cikin tashin hankali muke.
Ku tsaya ku kare Kano ku. Idan kuka ce kuma za ku yi shiru, wallahi al'azim Kano sai ta cika da 'yan guda mun ga ta a cike take, sai ta cika da 'yan gudun hijira, a hana noma, kuma a dinga bi ana kashe mutane. Kun ga an yi ɗaya kun ja baki kun yi shiru, kun ga an yi biyu kun ja baki kun yi shiru. Daman za su yi na ɗaya, za su yi na biyu, su ga ya yanayin shiga jihar Kano yake. Duk shigan da za su yi, to idan za su dawo na biyu za su ƙara abin da ya fi wannan ne. Idan za su dawo na uku za su ƙara abin da ya fi wannan ne. Amma idan sai ga an ɗauki mataki na fitar hankali, to za su sha jinin jikin su koma. Saboda haka wannan yaƙin kar ku ce wai na gwamnati ne kaɗai, kar ku ce wai na gwamnatin Najeriya ne ko kuma gwamnatin jihar Kano ce kaɗai. Wannan yaƙin naku ne, ku masu kuɗin Kano da sarakunan Kano da kuma masu faɗa a Kano. Lokaci yayi da za ku je ku ɗauko ku so kayakin zamani na sa ido na satellite ko a China ko a Rasha, ku ƙirƙiri 'yan sa kai, ku ba su makamai da jirage marasa matuki, ku tsaya iya tsayin daka ku kare Kano, ku kare al'ummar Kano. Ba ku da inda ya fi jihar Kano. Mu dai abu ya riga ya shafe mu, kuma za mu kawo muku dukkan wata hanyar da za ku kare kanku. Idan kuka ce wannan banzar gwamnatin, wannan 'yan daudin sojojin, wannan 'yan daudin shugabannin namu, ku su za ku zuba ido, yanda aka gama da Maiduguri, aka gama da Adamawa, aka gama da Katsina, aka gama da Zamfara, aka gama da Sokoto, haka za a zo a gama da jihar Kano. Kuma ana gama da jihar Kano an gama da Arewa. Ku yi min sharing wannan bidiyon nawa ya tafi har gaban gwamna, ya tafi har gaban sarkin Kano, ya tafi har gaban Kwankwaso, ya tafi har gaban Aliko Dangote, har gaban Aliko Dangote. Saboda haka ku san iya yanda za ku yi, yanzu aka fara. Kar ku bari abin nan ya tafi tun ana Katsina, ana Kaduna, ana Zamfara, ana Kebbi, a zo ana cewa Kano, a zo ana cewa Kano. Wannan shawara ce akai, shawara ce muka kawo muku. Ba ku da inda ya fi Kano. Dama mun gaya muku a kwanakin baya, ba su da target ɗin da ya wuce Kano, ba su da target ɗin da ya wuce Kano. Yanda aka tayar da ƙauyukan naka, za a zo a ci gaba da tayar da wannan ƙauyukan. Kar ku sake ku zuba gwamnati ku ce wai sojojinku ko polisawanku su za su tsare ku. Ku ƙirƙira, ku tashi. Abu ne wanda za a cire kuɗi domin a samu a kare kai. Abu ne kuma wanda za a yi amfani ba wai da su AK-47 ko kuma da motocin yaƙi ba. Lokaci yanzu, lokaci ya riga ya canja. Akwai abubuwan zamani da za ku zo ku girgirke a bakin bodar ku. Ko abu ne zai gitta kuna kallo, kuma kuna da ma'aikatan ku wanda ba sai sojojin Najeriya ko polisawan Najeriya ba. Wallahi al'azim kar ku ɗauki wannan abin da wasa. Ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon ya je inda nake so ya je da Allah. Saboda haka ku tashi mutanen Kano, bacci fa yanzu bai kama ku ba. Da yaranku da kanan da matanku da 'yan midiyan ku, bacci bai kama ku ba. Yaƙi za ku yi akan jihar ku kuma akan yankin ku. Kar ku je ku yi shiru a gama da ku kamar yadda aka gama da sauran state state ɗin arewa. Wato jama'a, har yanzu dai muna kan gadiyar Kibana, wato zaman kotun su da ake so a gudanar cikin kwana biyun nan, wanda jiya aka so a yi zama na farko suka ce sai yau, wanda jama'ar mu waɗanda suka yi tattaki daga garuruwa daban-daban wanda suka so a yi wannan zaman a gaban su, kuma yau din aka so a yi zaman shi ma suka sake ɗagawa, aka ƙara kai shi sati ɗaya ne ko sati biyu ne, shine ban riƙe ba. To abin da za mu gane, abin da nake so ku gane jama'a shine, shi dai case ɗin Kibana duk mai bibiya ya san da cewa case ne ake yin shi babu hujja. Dan da a ce su wa'annan 'yan ta'addan, wato shugabannin 'yan kidnapping, shugabannin 'yan ta'adda, wato su Shehu Buba da Nuhu Ribadu, wayanda suke ɗaukan nauyin 'yan ta'adda, da suna da hujja, da wallahi yanzu da ba magana Kibanna ake ko kuma su Manjo ko kuma sauran 'yan gwagwarmaya da aka kama ba. Har yanzu dai na farko Kibanna ya zame musu ciwon ido. Duk yanda za su yi su tsara yanda za su yi shari'a domin su cutar da shi, na farko dai shi bai yadda ya ba da haƙuri ba. Bai yadda ba, kuma ya yadda a je a yanke masa hukunci a yi zama a kotu. To har yanzu wai a zauna a kotun a saurari ƙaran ne, saboda sun san da cewa ba su da hujja. Ba su da hujja, duk da suna da ƙarfi, duk da suna, shi yasa a koda yaushe muke ce muku jama'a ku dage da addu'a. Suke bana ba abin da suke buƙata a gurin ku in ba addu'a ba. Don wannan jinkirin da wannan ɗagawan da wannan rashin hujjan da yake ta bayyana a tattare akan 'yan ta'adda su Shehu Buba da Nuhu Ribadu ba komai ba ne, wallahi addu'ar ku ce. Ba yanda za su iya da su ne. To yau ma dai still sun ƙara zuwa, wanda ba a zauna a wannan kotun ba. Tani sun ƙara ɗagawa. To kuma abin da yake zuwa mana bayan ɗagawa da suka yi, akwai ɗan uwanmu ɗan gwagwarmaya, wato GMD, wanda Prof GMD, wanda ɗan jihar Kebbi ne kuma yana ba da gudunmawa sosai, wanda duk wani zama da ƙoƙarin haɗa mutane da kuma tura goron gayyata da kuma takardu da ya dinga turawa manya-manyan ofisoshi na Abuja da kuma gidajen rediyo, wato gidajen yaɗa labarai na ɓangaren Turanci na arewacin Najeriya da kuma kudanci, wanda shi yake ba da gudunmawa da kuma tashi tsaye wajen wannan gadiyar. Bayan zaman da aka ba a gudanar da shi ba yau, kuma tani sun ƙara neman sa, shi ma maybe za su iya zuwa su kama sa, saboda ya shishigar bayanai sosai kuma ya ɗauki, ya yi maganganu, ya yi rubuce-rubuce sosai akan kama Kibanna.
Wato Huro DMD ɗan jihar Kebbi, wanda a yanzu labarin da yake zuwa mana shi ma suna nan suna ƙoƙarin yunƙurin gayyatarsa, don har su gayyace sun ce masa gobe ya zo ƙarfe 10. Shi ma akwai yiwuwar cewa dai irin na Kibban nan za su yi masa. To kun ga fa yadda suke yi wa 'yan gwagwarmayan kenan, wanda shi kawai shine a yi adalci kuma a saki Kibban nan, musamman ma tun da an tabbatar da cewa suna da gaskiya. Kuma sannan ya yi kira ga matasa akan cewa a tashi wajen yunƙurin yadda za a saki Kibban nan. To shi ma yanzu ƙoƙarin dafe suke yi. Saboda haka dai still ba za mu ƙara, ba za mu gaji ba. Mutanen nan ba su da kowa in ba ku ba, kuma dole ne kowane matashi ya tashi ya ci gaba da kira akan wannan gadiyar da ake, saboda shi kaɗai ne zai sa ba za su cimma burinsu ba. Yin shirin shi zai sa su cutar da wa'annan bayan Allah. Amma duk da kana rena account ɗinka, ko da bai kai wannan ba, in dai zaka fito ka yi magana a kai ɗin, to kai ma zaka ba da gudunmawa sosai, kuma maganganunka za su je, kuma dole su saurara, saboda su ba abin da suka tsana illa iyaka su gane cewa ido yana kan mutum. Kuma sannan mutane ne azzalumai wa'inda bayan cutar da suke so suke su ƙara wani matsayi a kai. Kamar wannan Sanata Shehu Buba ma muna da iya ɗan cewa wai gwamna zai nema. Kun gani, kuma alhalin gashi ne yana bin 'yan gwagwarmaya yana kamawa, kuma har ma yana ɗaukan hayar wasu 'yan gwagwarmaya, har yana biyan su kuɗi, har suna ƙoƙarin wanke shi. To saboda haka yanzu dai babu hujja. To yanzu abin da muke tunanin cewa haka za su yi ta yi musu, ba za a zauna ba, sai dai a yi ta ɓata musu lokaci. A ce a je bayan wata ɗaya, a ce a je bayan sati 2, saboda babu hujjar da za a zauna ne. Dan da suna da gaskiyar da tunin ba wannan magana ake ba. To saboda haka da Allah jama'a ku ci gaba da kira, kuma ku ci gaba da addu'a. Ku ci gaba da kira, ku ci gaba da addu'a. Azzalumai ne su suke riƙe da gwamnati, kuma su suka kama wa'annan mutanen. Babu abin da zai cire su in ba addu'a ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Kuma sannan ku yi wa ɗan uwanmu, wato Huro DMD na jihar Kebbi, a addu'a, saboda irin halin da suke so su sa shi a ciki. Shi ma da kyar ne in gobe sun gayyace shi, duk da dai tambayoyi za su yi masa. Kun san mugaye ne su, ba wai tambayoyi ba ne, in ka riga ka je sai dai kawai yanda Allah ya yi. Kuma hakan ba zai sa wai mu haƙura ko kuma mu daina ba, ko kuma mu fito mu ba ku haƙuri abin da kuke so ba. Ba ku isa ba wallahi, sai dai dukkan mu mu ƙare, in dai akan faɗan gaskiya ne babu. Kuma muna kira ku saki Kibanna, in dai ba so kuke sunan ku kullun ya dinga ɓaci ba, kuma 'yan gwagwarmaya su ta daɗuwa akan ku ba. Daidai ne.
Ubangiji ya Allah, Allah ga barista Kibanna nan, Allah dan darajar ɗakin nan naka, Allah dan darajar kursi, Allah dan darajar al'arshin ka, Allah dan darajar babun da ke cikin ɗakin nan naka, Allah dan darajar labulen da ke cikin ɗakin nan naka, Allah dan kursiyun ka, Allah dan al'arshin ka, Allah barista Kibanna, Allah Mejo, Allah CP on top, Allah Malam Ali Suwaga, Allah zakin Arewa, Allah sarkin yaƙi na Baba Cani, Allah ka ba mu kariya, Allah ka ba mu kariya, Allah ka ba mu kariya, Allah kai ne mai ba da kariya, Allah ka ba mu kariya, Allah ka tsare mu. Ubangiji Allah, dukkan wani ɗan gwagwarmaya da ke arewacin Najeriya, da yake Najeriya gaba ɗaya, Ubangiji Allah ka dafa mai, Allah ka bashi kariya, Allah ka bashi kariya, Allah ka bashi kariya, Allah ka dafa mana, Allah ka kare mu, Allah ka ci gaba da tonawa miyagu asiri, Allah ka ci gaba da tonawa azzalumai asiri. Allah dan la ilaha illallah, Allah dan la ilaha illallah, Allah dan la ilaha illallah, Allah dan kyawun sunayenka ɗari ba ɗaya, Allah dan kyawun sunayenka ɗari ba ɗaya, Allah dan soyayyar da kake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka kawo mu arewa zaman lafiya, Allah ka kawo mu ƙasashen mu na Afirka gaba ɗaya zaman.